Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan uwa masu albarka, muna kira ga al'umma baki ɗaya game da abin da ya shafi matsala ta shaye-shaye a tsakanin matasa, mata da kuma sauran al'umma. Muna kira ga su baki ɗaya da a haɗa kai domin yakar wannan mummunar ɗabi'a. Kowace al'umma ana samun nasara ne kan tafiyarta da kuma makomarta lokacin da aka kauda abubuwan da suka shafi maye a tsakaninta. Ubangiji ya yi kira zuwa ga dakatar da shaye-shaye da kuma hani akan abin da ya shafi shaye-shaye, saboda babu abin da zai nakasa al'umma mafi muni kamar abin da ya shafi shaye-shaye. So wannan al'amari ya shiga cikin mata, ya shiga cikin matasa, ya shiga cikin duk inda ba a tsammani. Saboda haka abin da ke wajibi a kanmu shine mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yakar wannan mummunar ɗabi'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana jagora, Allah ya tafiyar da wannan mummunan al'amari a tsakaninmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen jaridar Sokoto a kowane lokaci.